Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya bayyana cewa marigayi MKO Abiola ne ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na ranar 12 ga watan Yunin shekarar 1993. IBB ya bayyana hakan ne a cikin littafinsa na tarihin rayuwa mai suna A Journey in Service da aka ƙaddamar a birnin tarayya Abuja. Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya yi kira da a ci gaba da rubuta tarihin rayuwa duk da suka da ake iya fuskanta. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Tsohon shugaban mulkin soja Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya bayyana cewa marigayi Chief Moshood Abiola ne ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na ranar 12 ga watan Yunin shekarar 1993. Ibrahim Babangida ya bayyana hakan ne a cikin littafinsa mai taken A Journey in Service, wanda aka ƙaddamar a Abuja tare da samun halartar manyan shugabannin ƙasa. Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa zaɓen ranar 12 ga watan Yuni da aka soke na daga cikin muhimman batutuwan siyasa a tarihin Najeriya. Haka zalika, Ibrahim Badamasi Babangida ya bayyana cewa hakan na daga cikin ƙalubalen da ya fuskanta a rayuwarsa. Ibrahim Badamasi Babangida ya ce Abiola ne ya lashe zaɓen ranar 12 ga watan Yulin shekarar 1993. A yayin ƙaddamar da littafin nasa, Janar Babangida ya bayyana cewa babu shakka MKO Abiola ne ya lashe zaɓen shekarar 1993. A cewarsa, Abiola ya samu mafi yawan ƙuri'u kuma ya cika dukkanin sharuɗan da ake buƙata don zama shugaban ƙasa. Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya wallafa cewa babu tantama a zuciyata, MKO Abiola ne ya lashe zaɓen, ya cika dukkanin sharuɗa. Ibrahim Babangida ya bayyana cewa yana farin ciki da yadda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da nasarar ta Abiola. Kazalika, IBB ya nuna farin cikinsa kan yadda Buhari ya karrama Abiola da lambar yabo mafi girma ta GCFR wadda ake baiwa shugabanni. Ibrahim Babangida ya bayyana cewa yana farin ciki da yadda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da nasarar ta Abiola. Maganar Obasanjo kan rubuta tarihi. A yayin taron ƙaddamar da littafin, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi kira da a ci gaba da rubuta tarihin rayuwa domin amfanin al'umma. Ya ce rubuce-rubucen na da matuƙar muhimmanci ga ci gaban ƙasa, kuma yana ba da damar nazari da fahimtar tarihin da ya gabata. Obasanjo ya bayyana cewa yin rubuce-rubuce kan rayuwa yana iya fuskantar suka daga wasu mutane, amma hakan bai kamata ya hana mutum ya bayyana labarinsa ba. Jaridar Vanguard ta rahoto cewa Obasanjo ya ce, dole ne mutum ya daure domin ko da ana sukar irin wannan rubutu, hakan yana ƙara nuna muhimmancinsa. Shugabanni sun halarci ƙaddamar da littafin. Taron ƙaddamar da littafin ya samu halartar manyan shugabanni, ciki har da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wanda ya kasance babban baƙo. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo shi ne ya gabatar da bitar littafin tare da tsaffin shugabannin ƙasa irin su Yakubu Gowon, Abdulsalam Abubakar da Goodluck Jonathan. Sannan Obasanjo ya yi kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da rubuta tarihin rayuwarsu domin zai taimaka wajen adana tarihin ƙasa da kuma ilmantar da al'umma kan abubuwan da suka faru a.